نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau za mu shiga babi na bakwai a kitabun nikah, shine babu talaq, babin da yake ɗauke da bayani akan saki. Kuma za mu karanta hadisi na 1 zuwa hadisi na 6 a wannan babi, wato littafin Bulugul Maram, hadisi na 1099 zuwa hadisi na 1104 insha Allah. Wannan darasi wato shine na 324. Darasin yana ɗauke da bayani akan talaqul bid'a, wato sakin bid'a. Kuma wannan darasin yana ɗauke da bayanai kashi bakwai game da matsala ta saki, sakin bid'a. Abu na farko wanda ya kamata mu sani shine saki iri biyu ne. Sakin aure a sunnar Manzon Allah, wato sakin aure a karantarwa musulunci ya zo da bayani kashi biyu. Idan an ce at-talaq, bai hada da alfashu ba, wato shine kashe aure, saki wanda yake hannun miji. Saki yana kasancewa kashi biyu. Wannan ya taho ta bayanin fitattun malamai da aka yi a tarihi. Da farko akwai al'imamun Nawawi a littafinsa Rawdatu Talibin, Allah ya mishi rahama. Wannan yana farkon mujallar na 8, farkon mujallar na 3, ya ce lam yazal ulama qadiman wa hadithan yasifuna at-talaqa bil bid'ati was sunnah. Tun tsawon tarihin addinin musulunci, tun daga zamanin farko, malamai suna siffanta saki da cewa kashi biyu ne: akwai sakin bid'a, akwai saki na sunna, wanda tun farkon musulunci. Don haka idan aka ce sakin bid'a, wani zai ɗauka abu ne wanda ya auku a bayan zamanin sahabban Annabi Muhammad. Ba haka ba ne. Saki na bid'a da saki na sunna sun kasance tun a zamanin farko, kamar yadda al-Imam Nawawi ya faɗa. Tun zamanin farko malamai suna siffanta saki da cewa kashi biyu ne: akwai saki na sunna, akwai saki na bid'a. Shine ya ce wa fi ma'anahuma istilahan.
Wa fi ma'nahuma istilahani, ahaduhuma, me ake nufi da sakin sunna? As-sunniyu ma la yahrumu iqa'uhu. Saki na sunna shine sakin da ba a haramta mutum ya yi shi ba. Saki na sunna shine sakin da Allah ya baka damar ka yi, ya tabbata halal a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wal bid'iyyu ma yahrumu. Idan aka ce sakin bid'a fa, shine sakin da ya haramta, sakin da Allah maɗaukaki ya haramta musulmi ya yi irin shi. Shine cewa ala hada fala qisma siwahuma. Saboda haka in dai magana ne akan saki, to babu saki na uku. Dama saki kashi biyu ne, imma sakin da Allah maɗaukaki ya halatta maka kayi, ko kuma sakin da aka haramta maka shi. Idan an halatta maka wannan saki, shi ake nufi da sakin sunna. Idan an haramta wannan saki, shine ake nufi da sakin bid'a. To sannan bayani na biyu, al-imam an-nawawi ya ce wa huwa al-mutadawwal anna as-sunniyya talaqu madkhulin biha. Wani saki ne ake nufi da sakin sunna? Sakin sunna wato shine sakin matar da talaqu madkhulin biha laysat bihamilin. A sake mace, matar da ba a tara da ita ba, kuma idan ba ta da ciki, idan ba ta da juna. Domin idan mace tana da juna biyu, a koda yaushe mutum yana iya sakinta, babu sakin bid'a a kai, babu kuma sakin sunna. Shine ya ce saki na sunna shine sakin matar da ba a tara da ita ba. Matar da aka tara da ita kai, laysat bihamilin, amma ba ta da ciki, wala sagiratin, kuma ba yarinya karama ba. Ina aka ce karama, ita ce wacce bata fara haila ba. Wala ayisatin, kuma ba matar da ta gama hailan ba, domin mace tana kaiwa shekarun da take gama haila a rayuwarta, wasu kafin ma su kai 50, wasu kuma sai sun wuce shekara 50 kafin nan suke daina haihuwa. Wannan ita ce ake kira al'ayisatu. Ta ɗebe tsammanin ganin jinin haila, ta ɗebe tsammanin wato samun haihuwa. To sai ya ce wal bid'iyu, sakin bid'a kuma, talaqu madkhulin biha, sakin mace ne da an riga an tara da ita fi haidin, amma sai aka sake ta tana cikin jinin haila, au nifasin, ko tana cikin jinin biki. Mata ce ka aure ta, ka tara da ita. To tunda ka tara da ita, akwai dokokin saki a kanka. Inda baka tara da ita ba, kana iya sakinta ko da yaushe, wanda shine sakin sunna, ko da yaushe. Amma idan har ka auri mace ka tara da ita, to baka da ikon sakin ta alhali tana cikin jinin haila, au nifasin, ko tana cikin jinin biki, au tuhurin jama'aha fihi walam yabin hamluha, ko kuwa ba ta cikin jinin haila, ba ta cikin jinin biki, ta gama haila sai ka tara da ita. Kaga tunda ka tara da ita a wannan tsarkin, baka da ikon sakinta. In ka sake ta a wannan lokaci, ka yi sakin bid'a. Ka riga ka tara da mace bayan ta gama haila sai ka sake ta, wannan sakin haramun ne a sunnar Manzon Allah, kuma sakin bid'a ne, kamar yadda ya faɗa a farko. Dan ya dunkule mana bayani game da waɗannan nau'ukan saki guda biyu. Na farko ya ce duk wani saki wanda shari'a ta halatta maka shi sakin sunna ne, duk wani saki wanda shari'a ta haramta maka sakin bid'a ne. To kaga ya hutar da mu, ya hutar da mu, domin ba ma sai ka je bayani filla filla ba. To amma da ya tashi bayanin al-istilah na malaman fiqh, dole ne sai an bayyana shi daki daki. Shine yake gaya maka sakin bid'a ga irinsa. Mutum ne matarsa tana haila, ta gama haila, ta yi wanka, ya tara da ita sai ya sake ta, wannan sakin bid'a ne.
Ya ce wa ala hadha yastamirru mashtuhira fil madhhab anna ghayra al mamsusa, matar da ba a riga an tara da ita ba, ka auri mace ba ka yi jima'i da ita ba, rabuwa ya shiga tsakaninku, la sunnata wala bid'ata fi talaqiha, kana da damar ka sake ta a koda yaushe, domin baka riga ka tara da ita ba, ba za ka jira sai ta yi haila ta gama ta yi tsarki kafin za a sake ta ba. Shine ce la sunnata wala bid'ata fi talaqiha. To akwai gyara wanda ya kamata mu sani, kuma wannan gyara ya taho cikin littafin Hashiyatul Imami Dusuki, yana mujallar na 2, shafi na 361. Al-Imam Dusuki ya ce laisal muradu annahu sunna. Da kaji ana cewa sakin sunna, kar ka ɗauka ana son ka yi ne. A'a, wannan sunna ta gefen aure, ta gefen saki da ake cewa ga sakin sunna, wannan sunnar ba so ake ka yi ta ba, amma idan za ka yi ta nan ne sunna take bayyana. Ba wai ana so ka yi sakin ba ne, shi yasa aka kira sakin da cewa sakin sunna. Amma idan ka tashi yin sakin, to ka sani akwai tsarin sunna, to bin wannan tsari shi yasa ake kiran shi sakin sunna. Yana da kyau mu gane, domin akwai mutumin da idan ya ji an ce sakin sunna, yana komawa gida sai ya saki matan shi, ji ai sunnar Manzon Allah ne. A'a, sakin ba shi ne sunna ba. Idan sakin ya taso, yanda za ka yi sakin nan ne ake samun sunnar Manzon Allah. Kuma wannan gaskiya al-Imamu Disuki da ya kawo wannan bayani abu ne muhimmi, shine shi ma yi bayani irin na al-Imamu Nawawi, ya ce fa sunniyu mastawfa shuruta, sakin sunna shine sakin da ya cika sharuɗa, shine sakin da ya cika sharuɗa. Walau haruma wa ma lam yastawfiha fa bid'iyyu, sakin da bai cika sharuɗa ba sakin bid'a ne. To kaga shi ma bayaninsa da bayanin al-Imam Nawawi kusan ɗaya ne. Al-Imam Nawawi yana cewa duk sakin da an haramta ka yi shi sakin bid'a ne, duk sakin da an halatta ka yi shi sakin sunna ne. Al-Imam Dusuki ya ce sakin da ya cika sharuɗa shine sakin sunna, sakin da bai cika sharuɗa ba shine sakin bid'a. Duk ma'ana guda ce. To sannan mutum na uku shine al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi, Allah ya musu rahama gaba ɗayansu. Littafin Al-Mughni, mujallar na 7, shafi na 279. Ibn Qudama ya ce ma'ana talaqi sunna, ma'anar sakin sunna ita ce at-talaqu alladhi wafaqa amra Allah ta'ala wa amra rasulihi, sakin da ya dace da umarnin Allah kuma ya dace da umarnin manzon Allah. Idan saki ya dace da umarnin Allah da na manzon Allah, to sakin sunna ne. Wa huwa talaqu. To wanda saki ne ya dace da umarnin Allah da na manzon Allah? Sai ya bayani, ya ce wa huwa talaqu fi tuhurin lam yusibha fihi. Saki da ya dace da umarnin Allah da na manzon Allah shine a saki mace a tsarki wanda ba a tara da ita ba. Wato idan mutum yana da nufin ya saki matarsa, zai bari sai ta yi haila, ta gama haila, ta yi wanka, kaga tana da tsarki kenan, lokacin yana da damar ya tara da ita sai ya sake ta. Wannan shine sakin sunna, sakin da ya dace da umarnin Allah da na manzon Allah. Ya ce idan mutum zai yi ne a cikin tsarki, tsarkin da bai tara da mace a cikinsa ba. Summa ya turukuha, idan ya yi sakin kuma nan ma dai hukuncin bai kare ba. Idan yana so ya tabbata akan sunnar Manzon Allah, ba zai sake wani saki ba hatta tan qadiya iddatuha, sai ta gama idda. Wannan sakin guda ɗaya an halatta maka shi, in ya fi ɗaya bid'a ne. Allah ya samu gane. In an yi sakin tana cikin haila, bid'a ne. Idan an yi sakin bayan ta gama haila, ta yi wanka, an tara da ita, bid'a ne. So kaga kenan yana da sharuɗa. Idan mutum ya yi wannan saki, zai ƙyale ta har sai ta gama idda. Ibnu Qudama ya ce Waɗannan bayanan gaba ɗayansu la khilafa, babu saɓani akan cewa haka ne ya tabbata a sunnar Manzon Allah. Wannan shine abin da ya kamata kowane musulmi ya sani. Duk mutumin da zai yi aure yana da buƙatar ya san ƙa'ida ta saki, ba auren kaɗai ba, domin auren yana da hukuncinsa, zaman aure da hukuncinsa, rabuwan ma da tsarin da Allah ya masa da kuma manzon Allah. Ya ce wala khilafa fi annahu idza talaqaha fi tuhurin lam yusibha. Matarka ta gama haila, ta yi tsarki, sai ka sake ta, baka tara da ita ba. Thumma tarakaha, ya kyala wannan matar hatta tanqadiya iddatuha, har sai da ta gama idda. Ya ce annahu musibun li sunna. Duk malaman sunna sun ce in kai haka ka dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tabbatar da mu akanta. Mutallaqun lil idda, mutalliqun lil idda, kayi saki kenan a tsari na idda allati amara Allah biha. Wannan shine ya ɗauko ta, don akwai malaman da suka ba da labarin wannan ijma'i na malaman sunna kamar Ibnu Abdul Barri, kamar Ibnu al-Munzir, duk sun tabbatar da wannan, babu saɓani a kansa a tsakanin malaman sunna a tarihin musulunci. La khilafa baina ahli ilmi ala anna talaq al-bid'i haramun. Saki na bid'a haramun ne. Saboda haka idan mutum ya yi shi, ya san cewa ya saba ma Allah, ya saba wa manzon Allah. Duk mutumin da ya sake na bid'a, to babu shakka ya aikata zunubi, zunubi ne. To idan ana magana saki na sunna mun ji, saboda haka shi ma saki na bid'a akasinsa ne, akasin abu saki na sunna. Wa min suwari talaqil bid'a, wanda yana da surori, yana da siffofi, akwai sura daban-daban na sakin bid'a. Na ɗaya, an yutallika ar-rajulu zawjahu fi tuhurin jama'aha fihi. Na ɗaya, kana da mata ta yi haila, ta yi wanka, kai jima'i da ita, sannan ka sake ta. Ka sake ta a tsarki wanda ka yi jima'i da ita. Don idan mace ta gama haila ta yi wanka, ta yi tsarki. Shine Allah yake cewa hatta ya tuhurna. Ai tsarkin shine mace ta gama haila. Idan ta gama haila ta yi wanka, ta yi tsarki. To idan ka yi jima'i da ita sannan ka sake ta, to wannan sura na farko na sakin bid'a kenan. Ibnu Qudama ya ci gaba da cewa walau qala laha wa hiya ha'idun wa lam yadkhul biha anti taliqun lis-sunna tulliqat min waqtiha li'annahu la sunnata fihi wala bid'a. Mace wanda mun riga mun yi bayani ta littafin al-Imam an-Nawawi, shi ma Ibnu Qudama ya tabbatar da wannan. Ka auri mace lam yadkhul biha, mutum bai tara da ita ba. Sau da yawa za ka samu mutum yakan auri mace sai ya tarar tana haila. So kaga dole zai ƙyale ta sai ta gama haila kafin ya jima'i da ita. Tana cikin haila sai ka ce na sake ki, wannan saki babu laifi, ai dama baka tara da ita ba. Ka'idar kenan, in har ka auri mace baka taba tarawa da ita ba, kana iya sakinta a koda yaushe, ko da tana cikin jinin haila. Tulliqat min waqtiha, kuma kana cewa na sake ki, aure ya mutu. Li'annahu la sunnata fihi wala bid'a. Kamar yadda muka ce, idan mace an aure ta ba a tara da ita ba, ita wannan babu sakin bid'a, babu sakin sunna a kanta. Don haka ana iya sakinta a koda yaushe. Ibnu Abdul Barri ya ce a nan ma ajma'al ulama, malaman sunna fahimta su ta zo ɗaya, anna talaqa sunna innama huwa lil madkhul biha. Sakin sunna ya ta'allaka ne daga matar da an aure ta, an tara da ita, to ita ce dokokin sakin sunna yake kan miji. Amma gairul madkhul biha falaysa li talaqiha sunnatun wala bid'a. Idan mata an aure ta ba tara da ita ba, ita wannan sakinta babu bid'a, babu sunna akai, illa fi adadi talaq. Ta inda aka samu saɓani shine saki nawa zaka mata a wannan gaba.
Ala ikhtilafin bainahu fi anda wannan mahallin sa bai riga ya zo ba. Wa dhalika li anna talaqa fi haqqi al-madkhul biha idza kana min zawati al-aqra. Ne hikimar da ta sa, mecece hikimar da ta sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana sake mace tana cikin haila? Domin dalilin haka yasa aka bambanta. Inna ma kana lahu sunna wa bid'a li'anna al-idda tatulu 'alayha bi talaqi. Idan mace mai haila ce, tana cikin jinin haila ka sake ta, ko bayan ta gama haila ta yi tsarki, ka yi jima'i da ita ka sake ta, to iddanta zai tsawon gaske, iddanta zai yi tsawo fiye da yanda Allah ya shar'anta a cikin Alkur'ani. To kaga bid'a ne, duk abin da ya saba ma tsarin Allah da na manzon Allah, kaga ya zama to haramun. Idda zai yi tsawo gare ta fil haidi wa tartabu bi talaqi fi tuhur alladhi jama'aha fi. Sannan za ta samu shakka. Idan mutum ya saki matarsa bayan ta yi tsarki, ta gama haila kenan, ta yi wanka, tana da tsarki, ya sake ta, ita wannan mata za ta zauna da shakka, wannan jima'in akwai ciki da ya shiga a dalilinsa ko babu? Kaga za ta zauna tana cikin shakka, ka mata azaba. Amma idan da a ce ta gama haila ka sake ta, ai ta riga ta san mai ciki ba ta haila, mai juna ba ta haila. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. In mace tana da ciki, to ba za ta yi haila ba, ko da ta ga jini, wannan jinin ba na haila ba ne. So amma idan kai jima'i da ita bayan ta gama hailan, ta yi wanka, kaga za ta fara shakka, to wannan jima'i guda da aka yi, ba mamaki ciki ya shiga. Ka sa ta a cikin zato, wannan zaton da ka sa ta a ciki azaba ce. Wa kadhalika zawatul ashhur kasagira allati lam tahid wal ayisa min al mahid. Da aka ce idan ka auri mace baka tara da ita ba, babu laifi ka sake ta a koda yaushe. Ita wannan babu sakin sunna ko bid'a a kanta. Wato ba duka mata ba ne hukuncin nan ya hau kan mazansu. Mutumin da yake da mace ya aure ta bai tara da ita ba, yana iya sakinta a koda yaushe. Na biyu, as-sagira allati lam tahid. Ka auri mace karama bata fara haila ba, halal ne a sunnar Manzon Allah. Don haka za ka gani a littafan fiqh kamar yadda manzon Allah ya aure Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta bata fara haila ba. Idan mutum ya auri mace bata fara haila ba, yana iya sakinta a koda yaushe. Na uku, al'ayisati min al-mahidi, matan da sun yanke tsammanin haila. Ka aure tsohuwa da ta gama haila, ba ta yin haila samsam, da ita wannan la sunnata li talaqihinna wala bid'a, babu wata sunna ta wajen sakin su, babu kuma wata bid'a. Li'anna al-iddata la tatulu bi talaqiha fi halin. In ka bambanta su, inda zaka kara su, wancan matar tana yin haila, bayan ta fara haila ka sake ta, shine aka ce kayi bid'a. Me yasa? Saboda iddanta zai yi tsawo. Ita wannan ba ta ma yin haila, don haka an baka damar ka sake ta ko da yaushe. Me yasa? Saboda iddanta ba zai canza ba, har yanzu dai kirgen watanni ne, za ta ƙirga wata 3 ta gama idda. Wancan kuma jini 3 ne, amma tun da ka sake ta tana jini, to jininsa ya fi 3, kaga kenan ka ƙara mata azaba. Wannan ita ce hikimar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya bambanta tsakaninsu, saboda shi Allah duk wani aikinsa akwai hikima, kuma muna iya sanin hikimar, muna iya jahilta. Duk wani aikin Allah akwai rahama, hatta saki da Allah ya shar'anta akwai rahama a cikinsa. Bai kamata saki ya zo da azaba ba. Idan ka ga saki ya zo da azaba, an bar sunnar Manzon Allah. Allah ya kare mu. Wannan na farko kenan. Na biyu, an yi tallika fi halatil haidi aw nifas. Wato na farko, mutum ya tara da matarsa bayan ta gama haila, ta yi wanka, ta yi tsarki, ya yi jima'i da ita, sakin bid'a ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, yutallikaha fi halatil haidi aw nifasi, ya saki matarsa tana cikin haila ko tana cikin jinin biki, nan ma sakin bid'a ne. Na uku, Yutallikaha aksara min talaqatin wahida fi majlisin wahidin. Mutum ya saki matarsa fiye da sau ɗaya, shine bayanin Ibnu Qudama. Saki na sunna, ka bari matarka ta yi tsarki, ta yi haila, ta yi tsarki, ta yi wanka, ka sake ta. In ka sake ta, ka bar ta har ta gama idda, baka ƙara wani saki ba. In ka ƙara wani saki a wannan tazara, ka saba ma sunnar Manzon Allah. Sai dai fa idan ka riga ka mayar da ita. Don idan ka ce na mayar da ke, aure ya gyaru. Sai ka ce na sake ki, wannan kuma ba sakin bidiya ba ne, saki ne na biyu, saki ne na biyu a kanta, dole za ta yi iddansa. To amma kamar mazhaba ta al-Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad bin Hanbal, inna talaqa salasan fi tuhurin lam yujami'ha laysa fihi laysa bid'iyyan. Kamar yadda muka ce, idan mace bata fara haila ba, kana iya sakinta ko da yaushe. Idan mace tana haila amma sai ta gama hailan, ta yi tsarki, da ta yi tsarki baka riga ka yi jima'i da ita ba, sai ka sake ta saki uku, to wannan saki ba bid'a ba ne. Wannan masabobi biyu suna da ɗauke da wannan bayani, amma wannan darasi ne na gaba inda bai shafi darasin da muke a yau ba. Fassasna jumhurul ulama min talaqil mar'a fil haib. Don haka yasa galibin malaman sunna suna cewa sakin mace a lokacin da take haila bai shafi zawatul aqra, zawatul ashhur kai. Zawatul ashhur su ne matan da suke lissafin idda da wata. Mata kashi biyu ne, akwai masu lissafin idda da jini. In mace tana haila, iddanta jini ne. Idan mace ba ta haila, iddanta kirgen wata ne. To wannan da take amfani da kirgen wata, waɗannan matan su ake kira zawatul ashhur, masu la'akari da lissafin wata. Waɗanda suke la'akari da jini fa, zawatul aqra, mata da suke la'akari da iddansu ta wajen haila, tunda suna haila. To shine malamai suke cewa sakin bid'a bai shafi matar da take lissafi iddanta da kirgen wata ba, ya shafi mata ne waɗanda suke lissafin idda ta la'akari da jininsu. Na in ka lura, mace yarinya karama da bata fara haila ba, kaga lissafin ta kirgen wata ne. Matar da ta tsufa ita ma haka. Sannan akwai matar da bata taba haila ba, wannan kashi na uku, ana samun su, ana samun su. Don mata sukan yi tambaya da yawa. Akwai wacce take cewa ta shekara 25 bata ga haila ba har yanzu, har yanzu bata ga haila ba. Yana faruwa, halittar Allah ne. To idan mace ba ta haila, ko don saboda yarantaka, ko saboda tsufa, ko kuma saboda wato halittar da Allah ya mata, shine allati lam tahid wal ayisatu min al mahid, wa kadhalika ghayru al madkhul biha. Haka mata da an aure ta ba a riga an tara da ita ba, la iddata alaiha, babu idda a kansu. Me hujja? In ka koma Alqur'ani, Suratul Baqara aya ta 236, Allah maɗaukaki yana cewa la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna. Kaga Allah ya fito a fili, babu laifi don kun saki mata ba ku riga kun yi jima'i da su ba. Ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida. Sai Allah ya ce wa matti'uhunna 'alal musi'i qadaruhu 'alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'alal muhsinin. Ku musu kyauta kawai, kowace ta kama hanya, magana ta kare. A Suratul Ahzab aya ta 49, ya ayyuhallazina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna. Kun saki mata kafin ku yi jima'i da su, sai Allah ya ce fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Babu wata idda wanda matan za su yi.
Ka saki mace baka tara da ita ba, aure ya mutu, ka sake ta, babu wata idda. Shine muka karanta a ƙarshe. Saki na khul'u shi ma babu bid'a. Saki na khul'u babu bid'a, saboda hadisin Abdullah bin Abbas da muka karanta, hadisin Jamila matar Sabitu bin Qais da ta zo ga manzon Allah, ya Rasulullah, inni ma a'tibu alaihi min khuluqin wala dini, ba na zargin mijina ta wajen rashin kyan hali ko kyan addini, walakinni akrahu al-kufra fil islam, ba na dai son shi. Sai manzon Allah ya ce ataruddina alaihi a hadikatahu, zaki mayar masa da gonar shi? Ta ce kware kuwa. Kaga a lokacin manzon Allah bai ce mata kina haila ko ba kya haila ba. Ashe ya nuna cewar idan za a yi khul'u, mace ko da tana haila ne za a yi khul'u, babu bid'a babu sunna ta wajen rabuwan khul'u. A in ka lura, rabuwan khul'u ba at-talaqu ba ne, al-fasxu ne, kashe aure ne. Shi yasa idan da a ce da akwai saki biyu a tsakaninsu, da can mijin ya sake ta ɗaya, ya sake sakinta, saura saki ɗaya, sai aka yi khul'u, yana iya dawowa bayan khul'u ya sake aurenta, domin khul'u ba saki ba ne. Don tun da khul'u ba saki ba ne, kaga kenan sakin bid'a da sakin sunna bai shafe shi ba. Sai na huɗu, matar da alkali ya kashe aurenta, ita ma babu bid'a babu sunna ta wajen kashe auren. Ana kashe aure saboda ila'i, idza rafada zawjul fai'a qabla madhi muddatil ila. Mace ta kai karan mijinta ya kaurace mata, wannan abu ne wanda yake faruwa ko da yaushe. Sati ɗaɗɗaya ne ba a yi mana tambaya game da irin wannan matsala. Aka ga miji baya jima'i da matarsa tsawon shekara guda, wani shekara 2, wani 7, wani 10. Azaba ce yake mata kuma lafiyarsa kalau. To Allah ya kawo iyakar wannan wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta wa ita wannan mata ta yi ƙara. Sai ta yi ƙaran mijinta. Idan ta yi ƙaran mijinta, shi kuma mijin zai ɗiba, alƙali zai ɗiba wa mijin lokaci. An baka lokaci zuwa kaza ka yi jima'i da ita. Idan har lokacin ya yi bai yi jima'in ba, alƙali ba zai tambaye ta kina haila ko ba ki haila ba, zai ce na kashe auren kawai, kuma auren ya mutu. Waka a tatliqul qadi halal haidi. Me dalili? Shi ma yana alqur'ani, aya ta 100, suratul baqara, aya ta 226 zuwa da 7. Allah madaukake ya ce lilladina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhurin. Matan da mazansu suka yi musu ila'i, maza suka ƙaurace musu. Idan mace mijinta ya ƙaurace mata, Allah ya ce an ba shi wata 4. Fa in fa'u fa inna Allah gafurur rahim. In sun dawo, shi Allah ko da yaushe mai yawan gafara ne. Allah zai iya gafarta ma cutan wannan matar da kai saboda albarkan riƙonta, saboda albarkan aure, sai Allah ya yafe maka zaluncin da kai. Wa in azamu talaqa fa inna Allah samiyun alim. Idan ko har sun yi azama saki za a yi, to Allah masani ne, Allah mai jin abin da ake ne, kuma Allah masani ne. Saboda haka Allah yana gani, yana ji, ya san abin da ake ciki. Kaga a nan malamai suna kafa hujja da wannan aya cewa Allah bai ce idan za su rabu, idan za a kashe auren, sai an tambayi matar kina haila ko baki haila ba. So idan alkali zai kashe aure, to baya buƙatar a samu wani sakin bid'a ko sakin sunna, tunda alfasku ne ba at-talaqu ba. To wannan shine abu na farko wanda ya kamata mu sani cikin abubuwa guda bakwai. Sai abu na biyu shine shi kansa saki, me hukuncinsa? Menene hukuncin saki a sunnar Manzon Allah? Wannan shine abu na farko. Na biyu, domin abu na farko shine ka san matsayin sakin. Saki kashi biyu ne, akwai sakin sunna, akwai sakin bid'a. Wanne ne sakin sunna, wanne ne sakin bid'a? Saboda mutum yana iya tsira ta wajen mu'amalarsa a waje, amma Allah ya mar azaba a kiyama saboda cutar da iyalinsa a gida. A waje Ya ci jarabawa. Amma a zaman gida fa, dalilin cutar da matarsa ya shiga halaka. Saboda haka yasa matakin farko shine ka sani wanne ne tsari na sunna ta wajen sakin mace. Me ya kamata ka yi idan za ka saki matarka ka dace da sunnar Manzon Allah? Domin wani yana ganin tun da dai rabuwa ne, ya kamata a rabu dutse a hannun riga kawai, tun da rabuwa ne. Wato wajen haɗuwa shine za a yi ƙoƙarin a kyautata, amma wajen rabuwa fa ba za a kyautata ba, sai dai a rabu da tsiya. Shi kuma Allah ba haka ya ce ba. Al-imsaku bil ma'rufi aw at-tasrihu bil ihsani. Da zaman auren da rabuwan auren, Allah ya ce duk a yi su a hanyar zaman lafiya, ba cuta, ba dalilin cutar da mace don za ka rabu da ita, ba dalili. Wani ma kafin ya bata takardan ya tattaro kayanta ya watsar a ƙofa, ya watsar da, sannan ya hankaɗo ta ta faɗo tsirara. Mun sha ganin irin su a unguwanni. Sai ya banko ta ta fito waje, sannan sai ya jeho takarda, bar min gida ya tsinannu. To ai kai ne tsinanne, mutumin da ya saba ma sunnar Manzon Allah. Bayan sakin bid'an kuma ga wulakanci, wannan Allah bai yarda da shi ba. Ai ba dalili, inda duk ka ce na sake ki, aure ya mutu, ba dalilin cutarwa. Allah ya samu gane. Alhamdulillah. Abu na biyu shine hukuncin saki. To a nan ne za mu fara karanta littafin insha Allah. An Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karɓo hadisi daga Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Umar ya ce manzon Allah ya ce, abgabul halali ila Allah, abgabul halali inda Allahi talaqu. Nan ya kawo abgabul halali ila Allahi at-talaqu, wato mafi kyamar halal a wajen Allah shine saki. Saki halal ne, amma Allah maɗaukaki ya fi kyamarsa, ya fi kyamarsa akan duk wani abin da ya halatta. Rawahu Abu Dawud. Ya ce al-Imamu Abu Dawud ya rawaito shi, yana babu karahiyati talaq. Amma lafazin da ya kawo a nan ba lafazin al-Imamu Abu Dawud ba ne. Ya ce wa Ibn Majah, da kuma Ibn Majah, lafazin al-Imam Ibn Majah kenan. In ka dubi Sunan Ibn Majah, yana kitabu talaq, abgabul halali ila Allahi at-talaq. Amma in ka dubi Sunan Abi Dawud, babu karahiyati talaq. In ka dubi Sunan Abi Dawud, lafazin abgabul halali inda Allahi at-talaq, wato Sunan Ibn Majah ila Allahi, amma a Sunan Abi Dawud inda Allahi, wanda duk dai ma'ana guda ne. Wato akwai halal wanda Allah baya so, halal ɗin da Allah baya son shi mafi muni shine saki. Abgabul halali ila Allah at-talaq, saki da Allah maɗaukaki ya fi kyama, saki da Allah maɗaukaki ya fi ki, min al-bughdi, shine halal da Allah ya fi ki, halal da Allah maɗaukaki ya fi tsana shine saki. Ya ce wa sahahahu al-Hakim, al-Imam al-Hakim ya inganta shi. Al-Imam al-Hakim ya inganta wannan hadisin, hadisin Abdullah bin Umar. Shi ma lafazinsa daban ne. Waɗannan malaman uku kowanne lafazin da ya kawo daban ne. Sunan Abi Dawud, abgadul halali inda Allahi at-talaqu. A Sunan Ibn Majah, abgadul halali ila Allahi at-talaqu. Al-Mustadrak al-Imam al-Hakim kuma, ma ahalla Allahu shay'an abgaba ilaihi min at-talaqi. Allah bai taɓa halatta wani abu wanda baya son shi ba fiye da saki. To kaga duk lafuzan dai suna nuna Allah bai son saki. Saboda haka yasa al-Imam Abu Dawud babin da yayi ya kawo hadisin, sunan babin babu karahiyati talaqi, babi akan cewa saki ba a son shi, saki abin ƙi ne. Wannan ita ce hikimar da ta sa Ibn Hajar ya fara kawo hadisin nan da zai mana magana akan saki, to sai fara kawo hadisin nan.
Farkon abin da ya kamata ka sani, saki ba abin so ba ne. Saki ba abin so ba ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, amma dai halal ne. Shine sai ya ce wa rajjaha Abu Hatim, al-Imam Abu Hatim shine Abdurrahman ibn Abi Hatim, irsalahu. Al-Imam Abu Hatim ya rinjayar da cewa hadisin mursal ne, hadisi ne mursal, ya dai zo ta bayanin Abdullahi bin Umar, amma ba maganan manzon Allah ba. Yana Kitabul Ilal, yana mujallar na farko, shafin 431. Me wannan yake nuna maka? Ibn Hajar yana cikin malaman da suke ganin hadisin nan yana da kyau, shi yasa yake dan kewayowa. Al-Imam al-Hakim ya inganta, amma Imam Abu Hatim ya nuna cewa hadisin mursal ne, duk dai yana gwada cewar hadisin yana da asali. To akwai ko har zuwa yau kamar Bin Baz, Allah ya mishi rahama, yana da fahimtar cewa hadisin nan ingantacce ne, yana da fahimtar wannan hadisin ya inganta. Yana Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi, mujallal na 25, shafi na 253. Amma gaskiya akasarin malaman hadisi a tarihi suna cewa hadisin nan bai inganta ba. Yana Da'ifu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2178, yana Da'ifu Sunan Ibn Majah, hadisi na 394, yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 440. Wato asali hadisi da aka ruwaito ya kawo riwayar mutum ɗaya ne, shine Abdullahi bin Umar. To ba shi kaɗai ba ne. Asali sahabbai da aka samu suka ruwaito hadisi mai wannan lafazi mutum biyu ne. Akwai Abdullahi bin Umar, shine sai kawo hadisin sa Bulugul Maram. To sannan kuma an samu hadisin ta hanyar Mu'az ibn Jabalin, wannan yana Sunanu Dara Qutni, Sunanu Dara Qutni. Hadisin Mu'az ibn Jabal, ma ahallallahu shay'an abgaba ilaihi min at-talaqi. Kaga lafazin sak irin na Abdullahi bin Umar kamar yadda ya zo a littafin al-Mustadrak, illa dai shi lafazin Mu'az ibn Jabal yana Sunanu Dara Qutni. Sannan akwai riwaya ta biyu na hadisin Mu'az ibn Jabal, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya kai Mu'azu, ya Mu'azu, ma khalaqa Allahu shay'an ala wajhi al-ardi ahabba ilaihi min al-ataqi. A doron ƙasa Allah bai halicci wani abin da yake so kamar ‘yan tabawa ba. Yake ga Mu'azu bin Jabal, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce duk duniya babu abin da Allah yake so cikin halittarsa kamar a ‘yan tabawa. Sai ce wala khalaqa Allahu shay'an ala wajhi al-ardi abghada ilayhi min at-talaqi. Kuma ba abin da Allah ya halitta a doron ƙasa wanda Allah baya son shi kamar saki. Allah baya son saki. Allah yana son a ‘yanta bawa, sannan kuma Allah bai son saki. To wannan hadisin shi ma munkar, hadisin bai inganta ba, yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 6290. To wannan sahabbai mutum biyu kenan, Abdullahi bin Umar, Mu'azu dan Jabal, lafuzzan su kusan iri ɗaya ne, musamman lafazin da ya taho a riwaya ta al-Imam al-Hakim ya dace da riwayar hadisin Mu'azu bin Jabal wanda yake Sunan Dara Qutni. Duk riwayoyi biyu na Mu'azu bin Jabal suna Sunan Dara Qutni, kuma ya kawo su a jere, hadisi na 3984, wannan kuma hadisi na 3986. Sahabi na uku shine Muharibu bin Disarin as-Sadusi. Muharib bin Ditharin as-Sadusi yake ba da labari, ya ce a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah yake da rai, tazawwaja rajulun ala ahdi Rasulillah, wani mutum ya yi aure a zamanin manzon Allah, fa tallaqa imra'atahu, sai ya sake matan. Suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, a tazawwajta, ka yi aure? Ya ce, eh, na yi aure ya Rasulullah.
Sai manzon Allah ya ce summa maza, sai me ya faru? Kala sai ce summa tallaqtu, sai na sake ta. Sai ya ce amin ni riba, shin shakkanta ne kake yasa ka sake ta? Kala la, ya ce a'a. Kala sai ya ce kad yaf'al zalika ar-rajul, to hakan yana faruwa ga mutum, mutum ya auri mata sai kawai ya ga bata yi mishi ba sai ya sake ta. Manzon Allah bai ce mar komai ba. Thumma tazawwaja imra'atan ukhra, sai ya sake auren wata matan, shi wannan mutumin. Fa tallaqaha, ita ma yana auren ta ya sake ta. Sai ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya sake gaya mar irin wancan, ka yi aure? Ya ce na yi aure. Me ya faru? Ya ce na sake. To shine shi sahabin da yake ruwaito labarin, Muharibu binu Ditharin, ya ce fama adri a inda haza au inda salisa, shin a karo na biyu ne ko karo na uku? Wanda yana nuna mutumin ya sake auren ko mace na uku, ya yi na farko ya sake, ya yi na biyu ya sake, ya sake auren na uku ya sake. Sai manzon Allah ya ce innahu laysa shay'un min al-halali abghada ila Allah min at-talaqi. Manzon Allah ya gaya wa mutumin babu wata halal a wajen Allah wanda Allah maɗaukaki baya son ta kamar saki. Gashi dai halal ne amma Allah bai son ta. Hadisin mursal ne, yana a Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi. Al-Imam al-Baihaqi da kansa da ya rawaito hadisin ya ce hadisin bai inganta ba, yana mujalla na 7 shafi na 322. To kenan duka waɗannan riwayoyi da muka karanta babu riwayar da ta inganta daga manzon Allah. Duk wata riwayar da take cewa saki halal ne Allah bai so, duk wani hadisi da yake faɗin wannan, galibin malaman hadisi sun ce hadisin bai inganta ba. Kamar al-Usaimin, Allah ya mishi rahama, akwai littafin Fatawal Haramin Makki, littafin Fatawal Haramin Makki wanda yana da girma, juz'i na 3 shafin 260. Al-Usaimin ya ce la yasihhu an naqula hatta fil ma'na abghadal halal ila Allah. Bai kamata ko da hadisin ma bai inganta ba, ko da ta ma'anar hadisin ma bai inganta ba. Me dalili? Li'anna ma kana mabghudan inda Allah, domin duk abin da aka ce Allah ya tsane shi, fala yumkin an yakuna halalan, to ba zai taba zama halal ba. Duk abin da aka ce Allah ya tsane shi, to ba yadda za a iya zama halal. So ba zai yi ma a ce wai abgabul halali, wanda ya nuna halal din akwai da yawa waɗanda Allah baya so, amma dai cikinsu saki ya fi muni. Sai ce ai gaba ɗaya halal ma ba yadda za a yi a samu wanda ba Allah bai so, domin idan Allah bai san abu ba zai shar'anta shi ba. To don haka a nan hujjar da Ibn Hajar ya kawo da farko don ya nuna mana cewa saki ba shi da kyau, hujjar ba ta inganta ba. To amma akwai hadisai da suka inganta daga manzon Allah. Wannan ya zo ta bayanin Abul Abbas Al-Qurtubi mai sharhin Sahih Muslim, Al-Mufhim lima Ashkala, mujallal na 4 shafin 227. Mun yi maganarsa a baya, yana cewa kurihat talaku min gairi sabab, sake mace babu dalili, babu shakka bayi da kyau a sunnar Annabi Muhammad. Ka saki mace babu sababi, sababi mai ƙarfi, wannan ba shi da kyau a sunnar Manzon Allah. Ya ce wa ila al-isharatu bi qawlihi, akwai hadisai ingantattu daga manzon Allah waɗanda suka mana ishara da cewa saki abu ne wanda ba yi da kyau. Waɗanne hadisai kenan? Ba wannan ba ne. Na farko akwai hadisin Abu Huraira. Kusan dukkan su biyun ma hadisan Abu Huraira ne waɗanda za mu ba da hujja da su. Akwai dalilai daban-daban, amma waɗannan dalilai guda biyu duka riwayar Abu Huraira ne, kuma duk suna Sahihu Muslim, suna babul wasiya bin nisa'i. Na ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya furuku mu'minun mu'mina. Manzon Allah ya ce kada mumini ya kyamaci mumina. Kaga la ya furuku, ai hanawa Annabi yake yi. Idan Annabi ya hana abu, wannan abin ba shi da kyau. Saboda haka yasa Idan ka ga an saki mace, ai ba a son ta ne, an tsane ta. To ci tsanar ma tun farko annabi ya hana, la yafruku mu'minun mu'mina. Don haka sai annabi ya ce in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Idan mutum ya ki wani halin mace, ai zai yadda da wani halin. To ka riƙa duba kyawawan halayen matanka, ka daina duba munanan. In kana duba munanan, za a kai ga rabuwa. To sai annabi ya ce kar ka yadda ka tsane ta, kar ka dubi waɗancan, kar ka dubi waɗancan. Idan ta fiye tofar da yawu, sai ka tara ƙasa. Duk sa'ilin da ta yi kaki ta toho, sai ka binne. Ai na ba zauna lafiya, don ba mamaki ta iya girki. To kaga akwai inda take da halin ƙwarai. Wato inda za ka auri mata huɗu, za ka samu kowace mace akwai inda ta gaza ko kuma akwai inda ta kware, kowace. To za ka haɗa su ne sai su yi kamala. Hudu sun samar da guda ɗaya, ai ba laifi. Ka riƙa haƙuri da munanan halayenta. Wannan hadisin na manzon Allah da ya ce la yafruku mu'minun mu'mina, wannan hadisi hujja ne da ke nuna cewa saki abu ne wanda manzon Allah baya son shi. Saboda haka yasa manzon Allah ya faɗi wannan. Kaga wannan hadisin yana Sahihu Muslim, ya inganta. Na biyu shine hadisin da manzon Allah yake cewa innal mar'ata khuliqat min dhila'in, ita mace asalin halittanta an yi ne da kashin haƙarƙari. Lan tastaqima laka ala tariqa, mace ba za ta taɓa daidaituwa gare ka akan hanya ba, ba zai yiwu ka same ta yanda kake nema ba. Saboda haka annabi ya ce fa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa biha iwajun, in za ka mori zama da ita to ka sani za ka mori zama da ita ne tana da wannan karkata. Ba zai yiwu ka ce wai kana nema ka samu matarka kamila ba. Annabi ya ƙirga mata kamilai a tarihi ba su da yawa. Manzon Allah ya ƙirga su ba su da yawa. Manzon Allah ya ce fa in zahabta tuqimuha, in ka ce sai ka daidaita halin mace gaba ɗaya, kasarta hato za ka karya ta. Me karyawan? Manzon Allah ya ce wa kasruha talaquha, karyawan shine saki, sakin kuma kaga bai da kyau. Saboda haka yasa annabi ya fara magana da cewa lan tastaqima laka ala tariqa. Ashe annabi yana karantar da mu halaye na mata. Ba yadda za a yi ka samu mace ta yi maka daidai, sai dai ka ringa duba inda ta yi ƙoƙari sai a zauna da ita. Kuma in ka dubi tsofinmu wanda za ka samu sun shekara 60 70 suna aure, inda za ka tambaye su me yasa auren ya daɗe, za su ce haƙuri. Ita za ta ce haƙuri, shi ma ya ce haƙuri. Ashe kaga an tsufan dai har yanzu haƙurin ake. To in ka dubi sharhin wannan hadisin, sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, bayan wancan sharhin na Abdul Abbas al-Qurtubi, sannan sharhin al-Imam Nawawi da yamma wannan hadisi, hadisin Abu Huraira, yana juz'i na 10 shafi na 45, ya ce karahata talaqihinna bila sababin. Me annabi yake karantar da mu? Makaruhi ne ka saki mace in babu sababi. Wa annahu la yutma'u bi istiqamatiha, kar ma kai kwaɗayin matarka za ta yi daidai yadda kake so 100%, ba zai yi ba. Haka manzon Allah ya tabbatar mana. Abu na biyu kenan. Sai abu na uku, wanda shine sakin bid'a na farko. Sakin bid'a na farko saboda ya fi yawan aukuwa, ya fi yawan aukuwa daga nau'ukan sakin bid'a. Sakin bid'an da ya fi yawan aukuwa shine sakin mace tana haila, haramun ne. Don haka yasa Ibn Hajar sai ya fara kawo mana magana akan sakin bid'a na farko, shine sakin mai haila. Sai ya kawo hadisi na gaba, wa an Ibni Umara radiyallahu anhuma, an karbo hadisin daga Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa, annahu tallaqa imra'atahu wa hiya ha'idun, ya saki matarsa tana cikin haila, fi ahdi rasulillah, a zamanin manzon Allah. Fasa'ala Umaru Rasulallah an zalika, baban shi Sayyidina Umar sai ta ya samu Annabi Muhammad, yana zuwa ya samu manzon Allah ya ce ya Rasulallah, ɗana Abdullahi ya saki matarsa tana cikin haila. Faƙala, sai manzon Allah ya ce murhu, ka masa umarni, falyuraji'iha, ya mayar da ita.
Ashe sakin bid'a ya auku tun a zamanin manzon Allah. Abdullahi bin Umar ya saki matarsa tana haila, baban shi Sayyidina Umar ya runtuma ya zo wajen manzon Allah ya ce, ya Rasulallah, ɗana ya saki matarsa tana haila. Manzon Allah ya ce, murhu falyuraji'iha, ka masa umarni ya mayar da ita, thumma liyumsikha, sannan ya riƙe ta, hatta tathura, har sai ta yi tsarki, thumma tahidu, ta yi haila, thumma tathuru, ta yi tsarki, thumma in sha'a amsaka ba'd. Wannan riwaya guda ce, yana nufin dai sai ta gama hailan nan ta yi tsarki, in ya ga dama ya riƙe ta, wa in sha'a tallaka qabla an yamassa, in ya ga dama ya sake ta kafin ya tara da ita. Sai annabi ya ce, fatilkal iddatu allati amara Allahu, wannan ita ce idda wacce Allah ya yi umarni an tutallaka lahan nisa'u, a saki mata wato su yi shi. Hadisin nan yana Sahihul Bukhari da Muslim, shi yasa ya ce muttafaqun alai. Hadisin yana Sahihul Bukhari inda al-Imam Bukhari yake fassara ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa, yana fassara wannan aya sai ya kawo hadisin Abdullah bin Umar, shine hadisi na 5251, yana Sahihu Muslim, babu tahrimi talaq al-ha'id, shine hadisi na 1471. Al-Imam an-Nawawi da yake sharhin wannan hadisin, domin masu sharhin hadisi su suke fitar mana da ilimin hadisi. In kana so ka mori hadisin manzon Allah, ka nemi sharhi. In ka samu matani kadai zaka wahala. Kamar Alkur'ani ne, mutum ya ce bari ya karanta bakin kai tsaye ya ɗauki ilimi, ba zai yiwu ba. In kana so ka mori ilimin Alkur'ani, ka nemi littafan tafsiri. In kana so ka mori ilimin hadisi, nemi littafan da suka yi sharhi game da littafan hadisi. Da ka karanta ga sharhi, sai ka samu ilimi kai tsaye. Al-Imam an-Nawawi ya ce, ajma'atil ummatu ala tahrimi talaqil ha'idi, duk malaman sunna sun yi ijma'i akan cewa sakin mace tana cikin haila haramun ne. So kaga nan babu wani ja'ija. Sakin bid'a na farko shine ka saki mace tana cikin haila, wannan sakin haramun ne. Duk malaman sunna sun tabbatar da haka. A littafin Mawahibul Jalil, a mujallar na 4, shafi na 39, alwaqi'u fil haid fa innahu yumna'u. Saki idan aka yi shi mace tana haila, babu shakka an aikata abin da an hana. Alqadi Abdul Wahhab ya ce haramun bil ijma'i, kamar yadda al-Imam an-Nawawi ya faɗa haka. In ka dubi littafin Mawahibul Jalil, zaka ga an tabbatar duk malaman sunna sun ce sakin mace tana haila haramun ne. To haka kuma Ibnu Qudama ya ce fa'in tallaka lil bid'ati, in mutum ya yi sakin bid'a, wa huwa an yutallikaha ha'idan, ya saki matarsa tana haila, ya yi sakin bid'a, shine sakin bid'a na farko. Aw fi tuhurin asabaha fi, ko matarsa ta gama hailan, ta yi wanka, tana da tsarki, maimakon ya sake ta sai fara jima'i da ita kafin ya sake ta, to babu shakka afima, ya samu zunubi a wajen Allah. Ashe duk mutumin da ya saki matarsa tana haila, duk da cewar matarsa ne, ya kwanda sanin a wajen Allah mai zunubi ne shi, an rubuta mar ya yi zunubi, zunubi ne, kuma ba haila kaɗai ba, kamar yadda Ibnu Qudama ya faɗa, fi tuhurin jama'a fi, idan mace na da tsarki, mace ta gama haila ta yi tsarki, sai ka sake ta bayan ka yi jima'i, to nan ma ka sani mala'iku sun rubuta kayi laifi a wajen Allah. To wannan hadisin yana karantar da mu mene? Haramun ne a saki mace tana haila. Ta ina muka samu haramun ɗin? In ka dubi hadisin zaka gane. Abdullahi bin Umar ya saki matarsa tana haila, baban shi ya garzaya ya zo wajen manzon Allah, ya Rasulallah, ɗana ya saki mata tana haila. Sai manzon Allah ya ce me? Murhu falyurajiha, ka masa umarni maza ya mai da ita. Kaga shi yayi haram. Inda ba haram ba ne, ba za a ce mai da ita ba, ya aikata haram. Kuma duk malaman sunna sun fahimci haramcin sakin mai haila ƙarƙashin wannan hadisi. To sannan abu na huɗu, wannan hadisin yana karantar da mu annifasu kal haid. Kar ka ɗauka haila kaɗai ne, Da haila da biki ya ne da kanwa, uwa ɗaya uba ɗaya. Da haila da biki hukuncinsu ɗaya ne, inda suka bambanta shine tsawon lokaci, amma hukuncin ɗaya ne. Yanda aka hana ka sake mace tana haila, an hana ka sake mace tana biki. Za ka samu mutum yana da mata ta haihu, da ta haihu tana cikin jinin biki, dama jira yake ta haihu, tana haihu, da ta haihu kawai sai ya taho ya ce to ga takardanki, ya yi haramun, babu shakka ya aikata haramun. Haka kuma kuskure na biyu, za ka samu mutum yana da mata ta haihu ta gama biki, da ta gama biki ta yi wanka, kaga ta yi tsarki kenan, daidai lokacin da ya kamata ya sake ta kenan a hukuncin Allah, saboda ta yi tsarki, tsarkin da bai yi jima'i da ita ba sai ya ce to ya sake ta, amma sai ya yi jima'i da ita, da ya yi jima'i da ita sai ya sake ta. Ita kuma tun da ta haihu ne tana shayarwa, su kuma mata idan suna shayar da jinjiri da yawa ba sa ganin haila, ba duka ba ne. Akwai matar da sai ta yaya yaro kafin za ta ga haila, kuma wannan hukuncin na Allah bai canza ba. Saboda haka in aka sake ta ɗin nan sai ta yi jini uku kafin ta gama idda. Saboda haka za ka samu mace ta shekara 2 ba ta yi jinin ba. Ko shekaran jiya akwai matar da wai ganin ta shekara guda ta yaye yaron, sai ta yi jini ɗaya biyu sai suka yi aure, kuma har sun haihu yara 5. To ko mijin ya ji wa'azi ne a wani guri shine suke tambaya, auren nasu yana nan kuwa? Tuntuni ai dama auren ba a gina shi akan sunna ba, babu shi. Kaga kuskuren ba daga kansu ma ya faro ba, kuskuren ya faro daga mijin, daga mijin nata, wanda kuma abu ne wanda bai dace ba a sunnar Manzon Allah. Idan matarka ta haihu bayan ta yi tsarki sai ka sake ta, kar ka yi jima'i da ita, to ita ce za ta yi jini uku. Amma idan ka sake ta ba ta riga ta yi jini ukun nan ba kuma ka yi jima'i, to wannan sakin bid'a ne, babu ma shi a sunnar Manzon Allah, babu ma wannan sunna, wanda shine za mu karanta a gaba. Ibn Hazm a littafin Al-Muhalla a mujallal na 10 shafin 176 ya ce talaqun nufasa'i ka talaqi fil haid, sakin mace tana biki kamar sakin mace ne tana haila, babu bambanci. Wa amara ya ce sawa'an bi sawa'in. Wa qad zakarna an rasulillah, gashi mun karanta hadisin Abdullah bin Umar annahu naha an talaqi fil haid, annabi ya hana a saki mace tana haila. Wa amara bi talaqi fi tuhuri lam yujami'aha fi, idan za ka yi saki to ka bari sai mace ta yi tsarki, ba ka yi jima'i da ita ba sai ka sake ta. Aw hamilan, ko kuma in matar tana da ciki, wannan babu laifi ka sake ta a koda yaushe. Domin akwai mutanen da suke ganin ba a sake mai ciki, wannan ba daidai ba ne, babu hujjarsa a sunnar Manzon Allah. Sai dai idan naƙuda ya fara zuwa mata, idan naƙuda ya zo kai, to da naƙuda da jinin haihuwa suna ɗaukan hukunci guda. Idan ruwan naƙuda ya haɗu da jinin naƙuda da ciwon mara, kaga an samu abubuwa guda uku. To wannan lokaci ko da ba ta haihu ba, hukuncin matar da ta haihu ne. Idan mutum ya sake ta, ya san mace tana cikin biki, saboda alamominsa sun zo. Abinda ake la'akari, alamar biki biki ce, alamar haila haila ce. Idan mace ta saba yin haila ranar 25 ga wata, da aka kai 25 jinin bai zo ba, amma ita jimaranta na ciwo, ko da jini bai zo ba ta fara haila, don haka ba sallah. Ba za a ce don jinin bai zo ba za ta yi sallah la, alamar haila haila ce, alamar biki biki ne, kuma da bikin da haila hukuncin su guda ne. To sai mu je a dalili da yasa aka ce babu kyau a sake mace alhali tana haila. Hadisi na gaba, wa fi riwayatin li Muslimin, a wata riwayar da ta zo a Sahihu Muslim, wato riwaya dai game da labarin Abdullahi bin Umar. Har yanzu muna magana ne akan hadisin Abdullahi bin Umar da ya sake matansa tana haila, A zamanin manzon Allah. Lokacin da Sayyidina Umar ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqala, sai manzon Allah ya ce: murhu, ka masa umarni, falyuraji'ha, lallai ya mayar da ita, thumma liyutalliqaha, sa'annan idan zai sake ta, to ya sake ta Tehran, tana da tsarki. Me ake nufi da tana da tsarki? Ta gama haila, ta yi wanka, tana tsarki. In za ka sake mace, daidai lokacin ya kamata. Au hamilan, ko tana da juna biyu. Kaga kenan in mace na da ciki ka sake ta a koda yaushe. To kaga an samu hadisi daga manzon Allah. Saboda haka Allah bai hana sakin mace mai ciki ba a kowane lokaci. Wannan riwaya tana Sahihu Muslim, babu tahrimi talaqil ha'id, yanda hadisin ya zo tamamuhu: anna Abdullah bin Umar tallaqa imra'atahu wa hiya ha'idun. Yanda hadisin ya zo a Sahihu Muslim kenan. Abdullah bin Umar ya sake matarsa tana haila fi ahdi Rasulillah, a zamanin manzon Allah. Fasa'ala Umar Ibn al-Khattab an zalika, fasa'ala Umar Ibn al-Khattab Rasulullah. Sayyidina Umar ya zo ya tambaya ga manzon Allah. Faqala lahu Rasulullah, sai manzon Allah ya ce masa: mulhu falyuraji'iha, ka masa umarni ya mayar da ita, thumma liyatrukuha hatta tathura, ya ƙyale ta har sai ta yi tsarki, thumma tahidu, ta sake haila, thumma tathur, ta yi tsarki, thumma in sha'a amsaka ba'd. Fatilka al-iddatu allati amara Allah azza wa jalla an yutallaqa laha an-nisa. Wanda shi ita ce riwaya ta sama. Ta cikin wannan riwayar kasanta sai aka samu wannan riwaya da al-Imam Muslim ya kawo. To waɗannan hadisai sun tabbatar mana sakin mace a cikin haila haramun ne. To idan ka koma ga sahabbai, sahabban Annabi Muhammad, nan ma da ka samu hujjoji. Kaga an samu hujja daga manzon Allah. To sannan kuma akwai al'atharu anis sahaba, an samu labarai na sahabban manzon Allah. Wannan zaka gani a littafin Al-Mughni na Ibn Qudama, mujallal 8, shafi na 236. Da farko Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Mas'ud, sahabin manzon Allah, babban sahabi ne, ya ce talaqu sunna an yutalliqaha min gairi jima'in. Saki na sunna shine ka saki matarka ba tare da kayi jima'i da ita ba. Wato dama tana haila, da ta gama haila ta yi wanka, to sai ka sake ta. Wannan saki ita ce shine sakin sunna. Ibnu Abdulbarri ya rawaito hadisin da isnadinsa har ga Abdullahi bin Mas'ud, isnadihi an Abdullahi bin Mas'ud, sahabin Annabi Muhammad. Sai ya karanta farkon suratul Talaq: ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna. Ya kai annabi, idan za ku sake mata, kaga ya gwada mu ake magana, idan za ku sake, amma an fara kiran annabi, wato annabi ya gaya mana idan za mu sake mata, fatalliquhunna liiddatihinna, sai ku sake su lituhurihinna, a lokacin da suke da tsarki, alladhi yuhsinahu min iddatihinna, tsarkin da za su yi lissafi da shi in suna cikin haila idda. Domin idan ka sake mace bayan ka yi jima'i da ita, to wannan tsarkin ba za ta yi lissafi da shi ba. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya ce kar a samu tazara a tsakanin fara iddanta da saki. Kana sake ta, ta fara idda. Shi yasa Allah ya ce fatalliquhunna li iddatihinna. Amma idan ka sake ta bayan ka yi jima'i da ita, ba za ta fara idda ba sai bayan wani jini. Wakala shine sai Abdullahi bin Mas'ud da ya karanta ayan nan, Abdullahi bin Mas'ud sai ya ce abin da Allah yake nufi fatalliquhunna li iddatihinna Tehran min gairi jima'in, shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi. Kaga an samu hadisi sahabi ɗaya. Sahabi na biyu shine Abdullahi bin Abbas, shine Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara musu yarda. Shine Ibn Qudama ya ce wa kadhalika qala Malik wal Auza'i. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Malik, al-Imam al-Auza'i, al-Imam Shafi'i, al-Imam Abu Ubaidin. To ba su kadai ba ne, akwai Abdullahi bin Umar, shi da muke karanta labarinsa.
Shi ma Abdullah bin Umar ya faɗi wannan, ya ce talaqu sunna tatliqa wa hiya tahirun fi gairi jima'in, fa idha hadat wa tahurat talaqaha ukhra, fa idha hadat wa tahurat talaqaha ukhra, thumma ta'taddu ba'da dhalika bi haida. Wannan yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 3394. Idan kana son ganin fahimtar sahaban Annabi Muhammad, in ka samu Kitabul Musannaf Ibn Abi Shaiba, farkon mujalladi na 4, za ka ga inda ya jera sunayen manyan masanan farko daga sahabban Annabi Muhammad har zuwa ga tabi'ai da tabi'u tabi, kamar Al-Hasan al-Basri, Ibn Sirin, kamar al-Imam Tawus, duk ya kawo su, da al-Imam Abu Qilaba al-Jarmi, wanda shi ma yana bayani akan cewa talaqus sunna wal biɗa, akwai bambanci a tsakanin sakin sunna da sakin biɗa. Duk waɗannan sahabban da tabi'ai sun tabbatar da saki kashi biyu ne, duk sun sani. Saboda haka yasa al-Imam Nawawi a farkon karatun muka karanta yana cewa sakin biɗa da sakin sunna abu ne da an san shi tun a zamanin farko. In ka duba Kitabul Musannaf zaka ga inda sahabbai suke tabbatar da in mutum bai yi saki yanda Allah ya shar'anta ba, to sakinsa sakin biɗa ne. Haka nan Ibrahimun Nakhai, haka nan Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. La yutalliqu ahadun lisunnati fayandamu. Sayyidina Ali yana cewa duk mutumin da zai yi saki na sunna ba zai yi nadama ba. Kuma wallahi gaskiya ne. In dai za ka yi saki irin na sunna, ba za ka rabu da mace daga baya ka yi sha'awar ka dawo da ita ba, zai yi wuya. Me dalili? Allah ya ce ka yi haƙuri ta gama haila, ta yi wanka, ta yi tsarki. Me hikimar haka? Domin ba mamaki a lokacin da ka nemi sakin ta ranka ne ya ɓaci, sai Allah ya hana sakin a koda yaushe, sai ya mar iyaka, ya masa lokaci. Ba mamaki ranka ne ya ɓaci, saboda haka matar ta gama haila, ta yi wanka, ba mamaki karnin haila, ba mamaki rashin kulawa. Amma in ta gama haila fa, ai kaga za ta yi wanka, za ta yi tsafta, za ta yi ado. Sai Allah ya ce to yanzu ne za ka sake ta, ana ganin ka. Ai in kana son ta ba za ka sake ba, lokacin ma za ka lallaba abinka. Shine Sayyidina Ali ya ce idan ko kaga mutum ya sake ta ba zai yi nadama ba. Duk mutumin da zai sake mata bayan wannan tsari da Allah Maɗaukaki ya yi, in ya sake ta ba zai yi nadama ba. Saboda a lokacin da sha'awar mace ke shiga gare ka, a lokacin ne kuma kai sake ta bisa kiyaye dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai riwaya da Muhammad bin Sirin ya rawaito maganar Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya ce law annan nasa akhadhu bima amara Allah min at-talaqi, da mutane sun yi riko da umarnin Allah ta wajen saki, ma yutbi'u rajulun nafsahu imra'atan abadan, inji Sayyidina Ali. Da dai mutane sun bi umarnin Allah ta wajen saki, babu mutumin da zai sake bin matar da ya saka har abada. In dai ya sake ta ba zai bi ta ba har abada. Saboda tsarin da Allah ya yi tsari ne wanda in ka rabu da ita to babu shakka wannan matar baka son ta. Saboda haka yasa Allah subhanahu wa ta'ala idan ya shar'anta abu akwai hikima a ciki. Sai abu na biyar, in mun lura da wannan hadisi da muka karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Sayyiduna Umar, murhu falyuraji'iha, ka masa umarni ya mayar da ita. Kan mu manta wannan umarnin manzon Allah ne. Abdullahi bin Umar ya saki matansa, baban ya zo ga manzon Allah, ya Rasulallah, ɗana ya saki mata tana cikin haila. Sai manzon Allah ya ce kamar umarni ya mai da ita. Ashe a nan wannan umarni ya samu asali daga manzon Allah, mayar da ita ya samu umarni daga manzon Allah. To shin wannan umarnin yana matsayin dole ne ko mustahabi ne? Misali, Abdullahi bin Umar yana iya ƙyale ta ba zai mai da ita ba, ko a'a ya zama dole? To a mazhaba ta al-Imamu Abu Hanifa, wannan umarni na manzon Allah dole ne mu ɗauka. Wannan umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam Dole ne mu ɗauka. In ka dubi littafin fiqh na mazhabar al-Imam Abu Hanifa, kamar Raddul Muhtar, mujallal na 4, shafin 435. To gaskiya hadisul babi hujjatul lahum. Wannan hadisin da muka karanta hujja ce gare su, saboda manzon Allah ya ce ka masa umarni ya mayar da ita. Kuma ba mazhabar al-Imam Abu Hanifa kaɗai ba, haka nan mazhabar al-Imam Malik shi ma. In ka dubi Hashiyatul Imam Dusuki a mujallar na 2, shafi na 361, dole ne ka mayar da matan da ka sake ta tana cikin haila, dole ka mai da ita, in ji manzon Allah. To sannan akwai wani ilimi da muke samu ƙarƙashin wannan hadisi, ya zo ta bayanin Ibnul Qayyim al-Jawziyya, yana Tahzibu Sunan Abi Dawud. Ibnul Qayyim akwai sharhin da yayi ma Sunan Abi Dawud. Wannan sharhin yana da kima ƙwarai. In kana so ka ga ilimi, ka mallaki wannan littafi. Allah ya mishi rahama. Yana cewa qala ba'dul mujibin, tunda annabi ya ce masa na Umar, ka gaya ma Abdullah bin Umar ya mayar da matan da ya saka tana haila, ya mayar da ita. Kaga kenan in aba raj'ataha ujbira alaiha. Tunda annabi ya ce ka gaya mar ya mai da ita, ashe in yaki mayarwa ana iya tilasta shi, har alkali yana iya daure shi akai, dole ya ka mai da ita. Shi yasa aka ce ujbira, za a tilasta miji saboda akwai hakkinta a kan shi. Don daga lokacin da ka kulla aure da mace, akwai hakkokin da sun bar kan iyayenta sun dawo kanka idan ta tare. Saboda haka a nan idan bai mayar da ita ba, akwai matsala da zai faru. Misali a nan sai ta mutu ko ya mutu, kaga mushkila ta gado ta shigo. Don haka yasa nan take manzon Allah ya ce a mai da ita, fatakuna imra'atahu. Idan an mai da ita, kaga matar shi ce. Tunda matar shi ce, tawarasa ne, za su gaji juna. Idan shi ne ya mutu za ta yi gado, idan ita ne ma ta mutu zai yi gado. Wa yalzamuhu jami'u huquqiha, kuma dole ne duka hakokinta sun dawo kan shi, hatta yufariqaha firaqan saniyan, har sai ta gama wannan haila ta yi tsarki. In yana so ya rabu da ita rabuwa na biyu, to wannan kuma babu laifi, kamar yadda manzon Allah ya faɗa mishi. To wannan duka fahimtar al-Imam Malik ne. Al-Imam Malik ya tabbatar da wannan. To amma ga mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal, wanda kuma shine aka fi sanin yana aiki da hadisin manzon Allah, amma ta wannan mushkila sai aka samu mazhabar al-Imam Ahmad su ne ma suka yi sassauci, su suke cewa wai mayar da matan mustahabi ne, mustahabi ne. In ka dubi Kitabul Mughni, mujallar 8, shafi na 238, za ka gani. To akwai abin lura a nan, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi bin Umar ɗin nan. A nan muka samu hukuncin kome, abin da ake cewa kome, ka saki matarka ka mayar da ita kafin ta gama idda, shine hukuncin kome. Wannan hadisin ya ɗauki hukuncin mayar da matan da ka saka kafin ta gama idda. Me yake karantar da mu? Ibnu Qudama ya ce, idan ya ce wa fihi dalilun ala anna raj'ata yastaqillu biha az-zawj duna al-waliyyi wa ridha al-mar'ati. Lokacin da Sayyidina Umar ya taho ga annabi, sai manzon Allah ya ce ka gaya mar ya mayar da ita. Ashe wa ke da ikon mayar da matar shi? Miji ne. Kuma idan miji ya ce na mayar da aure na, matar ba ta da zaɓi, waliyinta ma ba shi da zaɓi, danginta ma ba su da zaɓi, bisa umarnin manzon Allah. To za ka ga abin takaici, mutum ya saki matarsa, ya ce ya mayar da ita, matan ma tana so ta koma, waliyin ya ce ba za ki koma ba. To na kawa ne ba ka da iko ko daga ayar Alkur'ani ko hadisin manzon Allah. Mai iko akan matarsa miji ne. Kuma idan mace bata gama idda ba sai miji ya ce na mayar da ke, wallahi aure ya gyaru. Ba a bukatan sadaki, ba a bukatan yardan ita kanta matan, ba ta da iko. Amma in ka duba sai ka ga saboda jahilci a yanzu ana ta gina aure akan aure. Mutum ya saki matarsa ba ta gama idda ba, ya ce na mayar da ita, ta ce ba zan koma ba. Iyayen suna kallo, Ta gama kirgen watanninta, tana ganin ta gama idda, suka kulla aure da wani. An yi aure akan aure a sunnar Manzon Allah, kuma wannan aure baya taba inganta komi dadewa. Malamai sun ce ko da an haifi yara 20 ne, sai wannan auren an kashe shi an jaddada shi, ba zai taba inganta ba, haramun ne. Don haka Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce yastaqillu biha zawju duna al-waliyyi wa ridha al-mar'ati. Miji yake da ikon ya mayar da aurensa, matar ba ta da ikon wai sai ta yarda, iyayenta ba su da ikon wai sai sun yarda, li'annahu ja'ala ilai, saboda Allah maɗaukaki, saboda annabi ya mayar, Allah ya ɗora aure a hannun waye? Aure yana hannun miji. Kuma wannan ba ma ta sashin hadisin manzon Allah ba. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce in ka koma Alqur'ani, Suratul Baqara, aya ta 228, me Allah ya ce? Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Mazansu su ne mafi hakkin su mai da aure. Kaga ya ce bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna, miji yana da damar ya mayar da matansa, saboda haka ba a neman yardan kowa. Faja'al al-azwaja ahaqqa bir raj'ati min al-mar'ati wal wali. Saboda haka Allah ya saka mayar da aure a hannun miji, yana da damar ya mai da aure. Saboda haka ita wannan mata ba ta da iko, ba ta da ikon ta ce ni ban yarda ba, haka ma waliyinta. Al-Imam al-Qurtubi, inda zaka dubi wannan tafsirin wannan aya, aya ta 228, Suratul Baqara, al-Imam al-Qurtubi ya ce ajma'a al-ulama'u ala anna al-hurra idza tallaqa zawjatahu al-hurrata wa kanat madkhulan biha tatliqatan aw tatliqatayn. Duk malaman sunna sun yadda idan mutum ya saki matarsa, in dai matar ba baiwa ba ce, shi ma ba bawa ba ne, mai yanci ya saki matarsa mai yanci, kuma dama ya taɓa tarawa da ita, saboda haka bayan ta yi tsarki ya sake ta, ko dai saki ɗaya ko saki biyu, kaga ba a kai saki na uku ba. Malaman sunna kaf sun ce annahu a haƙƙu bi raj'atiha ma lam tanqad iddataha. Yana da damar ya ci ya mai da matarsa in dai bata gama idda ba. To mutanen da suke kulla aure akan aure ba su da wata hujja ko dai ta Alkur'ani ko ta hadisin manzon Allah, babu. Duk malaman sunna sun yadda idan mace bata gama idda ba, miji yana da damar ya maida ta. Idan kai baban mace ko waliyinta kaga cewar mijin yana cutar da yarka, ai ba ta wannan hanya zaka fito ba. Ai mun karanta damar da Allah ya ba mace na yin khul'u. Idan mace ba ta son miji, sai ta nemi khul'u. Amma in dai saki ne da mayar da aure, Allah ya dora su a hannun miji. Saboda haka in ya saki, Allah ya ba shi damar ya mayar da matarsa kafin ta gama idda, kuma babu wanda ya isa ya hana shi, saboda ikonsa ne. Wannan ya samu wannan iko daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine al-Imam al-Qurtubi ya ce fa in lam yuraji'ha al-mutalliqu hatta in qadat iddatuha, idan ka ki sake, ka ki mayar da ita, tunda in ka saki matarka saki na ɗaya ko saki na biyu, Allah ya baka damar ka mayar da ita, sai zama baka mayar da ita ba, kana nan har ta gama idda. To idan ta gama idda, wannan ikon da ke hannunka sai Allah ya ɗauka kuma ya mayar hannunta. Allah ya samu gane. Da ikon yana hannunka, da ka sake ta an baka wata 3 idan ba ta haila, wata 3 ka yi tunani ka mai da ita, saboda ka baka mayar da ita ba. Wannan iko da Allah ya baka na cewa kana iya mayar da matanka da ta gama idda, wannan ikon sai Allah ya ɗauke kuma ya mayar hannunta. Yanzu ikon na hannunta. Shine sai al-Imam al-Qurtubi ya ce fahiya ahaqqu bi nafsiha. Saboda ka a lokacin kuma babu wanda yake da iko a kanta fiye da ita kanta, har waliyinta ba shi da iko a kanta fiye da ra'ayinta. Domin haka ai bazawara ce. Manzon Allah ya ce waliyin ma ba shi da ikon ya kulla aure sai ta yarda. Kaga ikon ya dawo hannunta. La tahillu lahu. Saboda haka idan tsohon miji yana son matarsa, To fa dole sai ya hau dogon zango. Kaga wancan gajeren zango ne da ya mayar da matan shikenan. To amma tun da ta gama idda, wannan kuma an koma gidan jiya. Saboda haka dole sai an samu alkhitba, sai ya neme ta kuma sai ta yarda, wa binikahin musta'anafin, sai an kulla sabon aure. Idan aka ce za a kulla sabon aure kuma ka san sharuɗan, dole a samu waliyi wa ishadin, a samu shaidu, a samu sabon sadaki. Saboda haka maganar a mayar da ita ya kau, saboda damar da aka baka ta riga ta wuce, yanzu damanta ne, tunda mata ce yanzu mai yancin kanta, sai abin da ta zaɓa shi za a yi. Shine da al-Imam al-Qurtubi ya gama wannan magana sai ya ce wa haza ijma'un min al-ulama. Wannan fahimtar gaba ɗayanta ta malaman sunna ce, babu wani malamin sunna da yake da fahimtar da ta saba ma wannan. To kaga kenan ashe mutane suna tafka kurakurai saboda me? Saboda jahilci, saboda rashin sanin asalin sunnar Manzon Allah. Mun faɗi abubuwa guda biyar, saura guda biyu kuma lokaci ya ƙure. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin abin da muka faɗa, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. Idan mun je wani karatun sai mu tashi a ci gaba insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.